Ita shari'a in ta shimfiɗa abu ba da dalili take yi ba. Ai ma ja'ala alaikum fi dini min haraj ne, ba ɗora wahala a cikin addini ba. Sallah a masallaci sai mutum ya fito daga gidansa, sai ya yi tafiya, sai ya je, kuma an haɗu a masallaci. In an gama sallar kowa koma zai gurinsa. In lokacin wata sallar yi kuma dawowa za a sake yi. To lokacin ruwa in ya zo, idan aka ce in magariba ta yi, in aka idar da magariba kowa ya koma wasa mu gidajensu, sannan kuma in aka zo isha a sake dawowa, ai za a samu shakka a wannan. Amma aka ce an amince a haɗa magariba da isha ɗin, kowa ya rugungunta ya koma gida saboda matsalar damuna. Matsalar damuna. Damuna ga mutumin karkara ya san haɗarinta. Babban haɗarin damuna akwai tsawa. Mutum yana tafiya ana bi ta jikin wata itace, yanzu nan tsawa ta fako masa. Na zamani kuma ya san haɗarin wayar lantarki. Yanzun nan za ta faɗo ta kace-kace da mutane. Aka ce to kowa ya gama ya tafi gida, ya zama yana kawwame an masa sauƙi. To amma in yana gidansa, in ya idar da ya haɗa sallah ya ina za shi? Manufar da aka ce a yi babu ita a wannan. Sai dai musulunci ya ba mutum dama, an ce sau ɗaya a rayuwarsa ya haɗa salloli guda biyu masu lokaci ɗaya, ya yi bonus aka ba shi. In ya zo a zahar kurin sai ce yau ne da azahar da al'asar zan haɗa ne a lokaci ɗaya. An ce wani damar sau ɗaya aka baka kai a rayuwarka. In ka ga dama magariba da isha ka haɗa su, saboda an taɓa samu wata rana annabi sun ya yi haka kawai babu wani abu don ya buɗa musulmi za ka iya sau ɗaya a rayuwarka. Saboda haka a gida babu dalilin yin wannan, amma a masallaci shine akwai hikima ta raf'ul haraj da yake ciki. Shine. To.